To jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Binta Aliyu Zurmi ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirinmu na yamma, zango na uku kuma na ƙarshe na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Bayan Abdullahi Tanko Bala ya sanar da mu halin da duniya ta wuni a jerin rahotannin da muka yi muku tanadi, za a ji cewa Nijar ta ɗan ɗago daga ƙasan teburi a jerin ƙasashen duniya a fannin ci gaban al'umma, a cewar wani rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai 'yan ƙasar na cewa wai a ce da kare ana biki a gidansu, ya ce mu gani a ƙasa.
Mun ji daɗi lalle Nijar ta ci gaba, amma har yanzu ɗan Nijar yana cikin wahala. Sai mu ce alƙalumma daban, amma kuma rayuwa daban. Amma yanda aka ce makare ne ana biki gidansu, ya ce shiga ni a ƙasa.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta nuna damuwarta akan garkuwa da mutane, ƙaruwar garkuwa da mutane a Najeriya, inda ta ce a mako guda kusan mutane 700 ne 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. Ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa, wato Doctors Without Borders, ta gargaɗi gwamnatin Najeriya kan yiwuwar ɓarkewar cututtuka sakamakon ƙarancin agajin kayayyakin abinci da ma magunguna a wasu jihohin arewacin ƙasar. Waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin za su zo muku a cikin shirin, amma yanzu ga labaran duniya.
DW labarun duniya.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce babu gudu ba ja da baya, sojojin Isra'ila za su shiga Rafa duk da matsin lambar ƙasashen duniya. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump na shirin shaida kotu cewa ya halasta ya ajiye wasu muhimman takardu na sirrin gwamnati. Majalisar Dokokin Jamus ta fatali da buƙatar baiwa Ukraine makamai masu linzami masu cin dogon zango. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce babu gudu babu ja da baya, sai sojojin Isra'ila sun shiga birnin Rafa a kudancin Gaza, da kashe da na ƙasashen duniya ke yi.
אני אמשיך להדוף את הלחצים, אנחנו ניכנס לרפיח, אנחנו נשלים את חיסול יתר.
Ya ce za mu shiga Rafa sai mun gama kakkaɓe mayaƙan Hamas. Dole mu dawo da tsaro kuma za mu dawo da babbar nasara ga Isra'ila. Isra'ila dai na shirin umartar Falasɗinawa kimanin miliyan 1.5 da aka ta gayyara a kudancin Rafa su nemi mafaka a tsakiyar Gaza gabanin farmakin da take shirin kaiwa. Ƙungiyoyin agaji na bayyana fargaba cewa farmakin, wato farmaki a yankin da ke cike da ɗimbin jama'ar da ke takure a wuri guda, ka iya zama mummunan bala'i. Sai da Isra'ila ta ce Hamas na da bataliya huɗu ta mayaka a Rafa kuma tana so ta ga bayansu. A waje guda kuma shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattijan Amurka Chuck Schumer ya yi kira ga Isra'ila ta gudanar da sabon zaɓe, ina mai cewa ya yi imani Prime Minister Benjamin Netanyahu ya kaucewa hanya kuma ya zama cikas ga samun zaman lafiya a yankin.
The fourth major obstacle to peace is Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu.
Ya ce mutum na huɗu da ke zama tarnaƙi ga zaman lafiya a Isra'ila shine Prime Minister Benjamin Netanyahu, wanda sau da dama ya mika kai, wato ya mika wuya ga bukatun masu tsatsauran ra'ayi a cikin ministocinsa kamar Smotrich da Ben Gvir da kuma masu wato 'yan sharu wuri zauna da ke gabar yamma. Shugaban masu rinjayen a Majalisar Dattijai ta Amurka ya ce maslaha kaɗai ita ce ƙasashe biyu da za su zauna daura da juna. Ya ce hakan shine zai kawo ci gaba ga Isra'ila da kuma Falasɗinawa. Schumer shine Bayahude na huɗu, wato na farko mafi girman mukami a Majalisar Dattijan Amurka da ya kakkausar suka ga Netanyahu a jawabin da yi a zauren majalisar a yau Alhamis. To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya isa kotun tarayya da ke Florida a yau Alhamis domin shari'ar da ake zarginsa na ɓoye wasu muhimman takardu na sirrin gwamnati a gidansa. Tsohon shugaban ya furta cewa bai aikata wani laifi ba a tuhumar da ake masa har guda 40 na ɓoye takardun sirrin gwamnati bayan da ya sauka daga karagar mulki a watan Janairun 2021. Sannan ya nemi yi wa gwamnati karan tsaye a ƙoƙarin da aka yi na dawo da takardun. Lauyoyin Trump ɗin dai za su buƙaci mai shari'ar ta kori ƙarar. Idan mai shari'ar Aileen Cannon, wacce Trump ya naɗa ta akan mukamin a shekarar 2020, ta amince da buƙatun lauyoyin tsohon shugaban, to zai kasance abin da ba sabon ba na yin watsi da ƙara tun kafin kaiwa ga yanke hukunci.
Majalisar Dokokin Jamus ta Bundestag ta kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da tura manyan makamai masu linzami da ke cin dogon zango zuwa Ukraine a yaƙin da take yi da Rasha. Tun da farko jam'iyyar adawa ta CDU ta buƙaci baiwa Ukraine makaman samfurin Taurus masu cin dogon zango domin taimaka mata ganin yadda Rasha ke ƙara samun galaba a fagen daga. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya ce za a iya tura makaman ne kawai tare da sojojin Jamus na Bundeswehr da za su sarrafa makaman, amma kuma yin hakan zai jefa Jamus cikin yaƙi da Rasha. A waje guda dai, shugaban rundunar ƙawancen tsaro ta NATO Jens Stoltenberg a rahotonsa na shekara da ya gabatar a yau Alhamis ya kira ƙasashen ƙawancen su ƙara himma wajen taimakawa Ukraine. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
Wanda Abdullahi Tanko Bala ya fassara ya kuma karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji a ƙasar Sudan yadda al'umma ke fama da matsananciyar yunwa a daidai lokacin da yaƙin ƙasar ke ƙararin caɓewa. A cikin wannan wata na Maris ne ƙasar Malawi ta cika shekara guda da fuskantar ibtila'in guguwa da ambaliyar ruwa da ta hallaka mutane kusan 700,000. A fagen shirye-shiryenmu kuwa muna tafi da shirin dandalin matasa da na lafiya jari, amma da farko za mu fara da jigon wannan yammaci. A jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar ne suka soma tofa albarkacin bakinsu a game da sabon rahoton shirin raya ƙasashe na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNDP kan ci gaban yanayin rayuwar ɗan Adam, wanda ya nuna da cewa ƙasar ta samu ci gaba inda ta daina zama koma bayan ƙasashe a wannan fannin. Wannan dai shine karon farko a cikin shekaru 10 na baya-bayan nan inda Nijar ke samun wannan ci gaba, inda ta tserewa ƙasashe huɗu daga cikin 193 da lissafin ya shafa a duniya a wannan rahoton. Wakilinmu a Yamai Gazali Abdu Tasawa na da ci gaban labarin.
Shekaru da dama kenan dai da rahoton shekara-shekara na hukumar raya ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato PNUD ko UNDP ke bayyana Nijar a matsayin ko dai ta ƙarshe ko kuma ta kusar ta ƙarshe a fannin ci gaban yanayin rayuwar ɗan adam a duniya. To sai dai rahoton na bana na shekara ta 2023 zuwa 2024 ya bayyana cewa Nijar ta samu ci gaba inda ta daina zama koma bayan ƙasashe bayan da a yanzu ta zo ta 189 kunnen doki da ƙasar Chadi. Kana ta tserewa ƙasashe guda uku na Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, Sudan ta Kudu da kuma Somaliya. Kuma Dr. Sani Yahya Janjuna, masanin ilimin zamantakewa a Nijar, ya bayyana wasu daga cikin fannonin da rahoton ke amfani da su a wannan lissafi nasa da kuma yadda yake kallon matsayin da Nijar ta samu a wannan karo.
Su dai waɗannan alƙalman dama ana tsatsara su ne bisa abin da ya shahi kiwon lahiya, ilimi na boko, mutum nawa yake samun wuta ta lantarki, wanda suke samun ruwa na sha, duka dai waɗanda abubuwan da suka shahi rayuwar ɗan adam. To yanzu mu ga ma'aunin wanda da kwai gaskiya sai mu ce ko da ma da ake gayin su mun ana ce mana mu Nijar mu ne baya. Idan ka je wasu ƙasashe, ka diba Mali, ka diba Burkina, ka je nan Chadi ka diba, sai ka ga gaskiya da menene wai an ka ce an yi mu din. Yanayin rayuwar duka guda ne. Mun ji daɗi lalle Nijar ta ci gaba, amma har yanzu ɗan Nijar yana cikin wahala. Sai mu ce alƙalumma daban amma kuma rayuwa daban. Amma yanda aka ce makare ne ana bi gidansu ya ce shiga ni a ƙasa.
Sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na danganta wannan ci gaba da ƙasar ta samu a fannin yanayin rayuwar ɗan adam da abin da suka kira tubullan ci gaba da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum ta ɗora kafin sojoji su kifar da ita. Malam Sula Umaru na ƙungiyar FCR na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Wannan nasara da aka yi, idan ka diba, ta danganci da jan ƙoƙarin da shugaban ƙasa Bazoum ya yi na tada komaɗar tattalin arziki ƙasa da kuma ilmi da kula da lahiyar bil'adama da abin da ya shahi cigaban al'umma gaba ɗaya. Amma kas wato wannan juyin mulki da aka yi, muna ganin ba za a ba da daman ci gaba da samun nasara irin wannan. Don haka kenan kaga wata babba hasara ce ga ƙasarmu da ya zamanto wannan shugaban ƙasa mai kishin ƙasa Da aka dakatar da shi.
To amma daga nashi ɓangare, Malam Muhammadu Sumaila, wani ɗan fafutuka da ke goyon bayan mulkin soja a Nijar, na ganin duk da yake ci gaban da aka samu abin ayaba ne, akwai alamar kitsa wani makirci da ƙasashen yamma suke so su shiryawa ƙasar ta Nijar a ƙarƙashin wannan shiri.
Ƙasashen yamma sun saba makirci don su nuna ma duniya ke wancan gwamnati da ya shuɗe yana cikin aiki ne aka tsaida shi. Kenan fata guda ce muke yi, ƙasar mu Nijar Allah ya tsare ta, kuma kun ga aikin da transition an fara, surtout ta fannin ilimi, ala na ana ta gyara, kuma insha Allahu duka fannonin da za su bi za a yi samu ministrorin za su yi aiki da zuciya guda kuma da kama makasar Nijar, wanda kiwon lahiya da ilimi da komi da komi suna tahiya daidai.
Ƙoƙarin da na yi dai na jin ta bakin hukumar ƙididdiga ta ƙasa kan wannan ci gaba da Nijar ta samu ya ci tira, inda babban darakatan ma'aikatar ya sanar da ni cewa kawo yanzu ba za su yi tsokaci ba a kai, sai bayan sun yi bitar bayanan da rahoton ya kunsa kan batun ƙasar ta Nijar. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To akan wannan batu ne da ya shafi ci gaban al'umma a nahiyar Afirka da Majalisar Ɗinkin Duniya ta nunar, daga nan Bon ta wayar tarho na tuntuɓi Comrade Abdullahi Muhammad Koli, masanin zamantakewar al'umma a Najeriya. Na kuma fara tambayar shi waɗanne mizani ne za a iya cewa wannan hukuma na amfani da su wajen auna ci gaban al'umma, ga kuma abin da yake cewa.
To, mizani na farko shine da in ana maganar tattalin arziki akan dubi yawan al'umma da kuma jin daɗin su kansu al'umma ɗin, wato idan har za su iya samun abinci sau ɗaya, biyu, uku a rana, kuma suna ɗan kasuwancin su, kuma ba su dogara a jikin gwamnati ba, sannan ɗan bukatunsu na makaranta, lafiya da sauran abin da ya shafi ilimi suna samun tallafi, wato tattalin arzikin yana tafiya, ana samun abubuwa na ci gaban al'umma. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da akan duba a ga ya zamantakewan al'umma suke, ya zamanto babu fitina, babu tashin tashina saboda katutun da talauci yawa al'umma.
To comrade, ta yaya irin wannan rahoton zai shafi rayuwar al'umma?
To yawanci rahoton akan samu ma suna karo da juna, musamman yawanci ba ainihin ƙididdiga ne wanda akan je a samu talaka wanda abin ya shafe shi ba. Akan ɗauki kamar misali wasu abubuwa ne na sample a wasu birane wanda suke ganin nan ne za su iya zuwa, amma idan ana so a samu cikakken bayani na halin da talaka yake ciki da bukatunsa, to ya kamata bai kamata a tafi kamar birni ko kuma garin da ya kama da birni ba, ainihin karkara ya kamata a samu wannan irin cikakken bayani a ga wani irin rayuwa suke yi.
Haka comrade, idan ana batu na ci gaban al'umma, ababen more rayuwa ya kamata a ce dole ne su ne jigo. Matsalar tsaro, batun asibitoci, rashin aikin yi da suka yi wa misali Najeriya katutu, za a iya duban al'ummar Najeriya a ce sun ci gaba?
To idan ka ɗauki wani mizani za ka iya cewa an ci gaba, amma kuma mun zo mun yi abin da ake cewa mu muka ɓata abinmu da kanmu. Domin mun yi sake, foundation namu yana da kyau, har tsakiya yana da kyau, domin na farko shugabanci shine babbar matsalar mu. Idan mun dubi shugabanci na farko ya ba da wayannan damar. To sai canjin wannan siyasa da ta zo sai zamanto cewa canjin sai ya koma kamar daga shugabanci ne shikenan kafin al'umma. To wannan shine ya zamanto ƙalubale wa kasancewar al'umma su san ma cewa ana gwamnati. Kaga tsaro ya samu rauni, tattalin arziki ya samu rauni, rayuwar mutane ta samu rauni. Saboda haka cin hanci da rashawa kuma shine ummul kaba'isin na duk waɗannan abubuwa aka samu rauni. Saboda haka sai zamanto ga ɗimbin al'umma yadda za su je su zauna don su zaman kansu to babu dama. Misali a arewa in ka ce kana so ka tafi noma, za ka yi fama da abin da ake ce masa 'yan fashin daji ko kuma masu garkuwa da mutane, duk a sanadin rashin tsaro. To saboda haka wani abu ne wanda kafin ka ce yanzu ɗan Najeriya yana murna cewa eh ana mulkin demokaradiyya, to rayuwarsa ta zamanto yanzu shi tallafi fa ake bashi.
Comrade, wannan bayanin da kai, ci gaban rayuwar al'umma musamman a ƙasa irin ta Najeriya za a iya ɗiga mishi ayat tambaya kenan?
Ai akwai ayat tambaya idan muka la'akari da samun mutane musamman a yanzu bayan cire wannan tallafi, rayuwar mutane samun su bai karu ba, amma rayuwarsu ta zama ta samu tsada.
Ta yi ninkin ba ninkiya. Misali, duk mafi ƙarancin albashi 30,000 ne, amma yau in kana so ka rayu a wata mai 30,000 sai ya nemi akalla 120,000 ko 150,000.
Comrade Abdullahi Yalwa kenan, masanin zamantakewar al'umma da ke tarayyar Najeriya, kuma ƙarshen jigon rahotanninmu. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta nuna damuwarta akan ƙaruwar garkuwa da jama'a a Najeriya, inda ta ce a cikin mako guda kusan mutane 700 ne 'yan bindigan daji suka yi garkuwa da su. Ƙungiyar ta danganta wannan matsala da rashin hukunta masu laifi da saku-saku da matsalar wajen kare rayukan jama'a. Daga Abuja, Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoton.
Wannan bala'i na garkuwa da jama'a domin karɓar kuɗin fansa da 'yan bindigar dajin da ke ƙara ɗaukan sabon salo a 'yan kwanakin nan, inda lamarin ya tashi daga ɗauki ɗaiɗai da ake wa jama'a akan hanya ya zuwa kwasar mutane masu yawan gaske a lokaci guda. Kama daga jihar Kaduna inda aka kwashi 'yan makaranta sama da 280 ya zuwa jihar Borno, Katsina da kuma Zamfara, duka dai kanwar jace. Inda ƙungiyar Amnesty International ta ce kusan mutane 700 ne aka kwashe a cikin mako guda. Abin da ya sanya ta nuna damuwa da cewa al'amarin fa ya wuce iyaka, domin akwai matsala ta rashin hukunta masu laifuffuka da ya kamata a ce ya zama misali. Malam Isa Sanusi shine shugaban ƙungiyar ta Amnesty a Najeriya.
Ya kamata hukumomin Najeriya su tashi tsaye su fuskanci wannan bala'i na sace mutane da garkuwa da su domin karɓan kuɗin fansa. Domin yana ƙara cusa rayuwar yara ƙanana 'yan makaranta a cikin bala'i, yana cusa rayuwar 'yan gudun hijira da rikici ya raba su da muhallinsu a cikin bala'i. To mu kuma a ganin mu abin da ya kawo wannan abin yake ci gaba shine rashin ba wa tsaron al'umma muhimmanci da hukuma take yi da riƙon sakainar kashi da hukuma take yi da kula da lafiyar jama'a, shi ya janyo wannan matsala. Don haka muke ganin cewa lokaci yayi da hukumomi za su ɗau mataki kuma su yi abin da ya kamata.
Bayanai na nuna cewa fiye da ɗaliban makaranta 460 ne ke a hannun 'yan bindigar daji a yanzu a sassan Najeriya daban-daban. Wasu sun kwashe fiye da shekara guda suna a hannunsu, ba amo ba labari, balle a sa ran sako su. Shin me wannan ke nunawa ne bisa ga halin da ake ciki na taɓarɓarar rashin tsaro, musamman ma dai matsalar garkuwa da jama'a? Dr. Yahuza Ahmed Getso masani ne a harkokin tsaro a tarayyar Najeriya.
Abin da wannan ke nunawa da cewar wato ita wannan matsala ta dai gagari kundila, kuma waɗannan maƙudan kuɗaɗe da gwamnatoci suka sha faɗi a lokuta mabambanta waɗanda suke cewa ana kashewa maƙudai akan tsaro, wannan abin takaici ne matuƙa wanda yake ƙara jefa Najeriya cikin zurfin rami wanda ake cewa to ana yin abin da ake cewa ci gaban mai haƙar rijiya yana ƙara shiga ƙasa kuma yana cewa ana samun ci.
A yayin da ƙungiyar Amnesty International ke nuna damuwa da ma zargi na gazawar gwamnatin Najeriya wajen kare rayukan jama'a wanda nauyi ne da tsarin mulki ya ɗora mata, musamman ma dai ɓangaren tsaro da suka yi rantsuwa na yin hakan. To sai dai ga babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya ce lamarin fa ba haka yake ba.
An ce zato zunubi, amma akan gaskiya 'yan tsaro na ƙoƙarin iyakacin da suke yi. Sojojin mu kaɗai ba za mu iya yi ba tare da samun gudunmuwa daga wurin jama'a ba. So muna roƙon jama'a su gane cewa wannan abin da ke faruwa abin da ke damun kowa ne. Dukkan mu mun haɗa kai mu ce a'a, abin ya isa, kashe-kashen nan ya isa, wannan garkuwan ya isa. In an gani a yi reporting. Akwai mutanen da ke kai musu abinci, akwai mutanen da ke kai musu mai, akwai mutanen da ke nuna musu inda za su shiga. Duk waɗannan mun haɗa muka ce ba za mu yi ba, kuma ni na tabbatar cewa za mu samu kan wannan abu.
Tun dai matsalar sace yara a makarantun Najeriya ta yi mummunan illa ga harkar ilimin boko, inda ake da fiye da yara miliyan 20 da ba sa zuwa makaranta a Najeriya, lamarin da ƙwararru ke bayyana tsoron ƙaruwarsa a ƙasar, musamman a yankin arewacin Najeriya da aka yi wa ilimin boko fintinkau. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To madalla masu sauraro, kadai ku sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. A gaba kaɗan za mu sake komawa tarayya ta Najeriya, mu je Sudan da ma ƙasar Malawi, amma kafin nan bar mu ɗan numfasa.
Ƙungiyar likitocin ta ce hare-haren 'yan bindiga a baya-bayan nan da ma taɓarɓarewar tattalin arziki ya raba iyali 600,000 da mahallinsu a jihohin arewa maso yammacin ƙasar. Muhammad Ali Adam shine kakakin ƙungiyar a Najeriya.
States like Sokoto, Zamfara, Katsina, and
A jihohi kamar Sokoto da Zamfara da Katsina da kuma Kebbi, kamarin rashin tsaro da talauci da sauyin yanayi sun hana al'umma damar samun kulawar lafiya da ma abinci. Kamar a jihar Zamfara, matsalar tsaro ta sa mun dakatar da ayyukanmu game da janye jami'anmu a yankunan Anka da Zurmi. Don haka ya zama wajibi ga masu ba da agajin gaggawa da gwamnati su yi dukkanin mai yiwuwa don kawo wa irin waɗannan al'umma ɗauki, saboda idan ba haka ba, wannan shekarar za ta iya zama shekara mafi muni a wannan yankin.
Challenging year for this region.
Al'ummar irin waɗannan yankuna da hare-haren 'yan bindiga ya ɗaiɗaita kuma ya tilasta ma ƙungiyar likitocin janyewa sun shaida irin tasirin waɗannan ƙungiyoyi kafin janye wasu, kamar yadda wani ganau ke cewa.
Da babu abun da ba su badawa, da za su biyo mu har lungunan mu su zo su ba mu tallafi na abinci da na magunguna wanda za mu ba yara da mata masu ciki asibiti, amma yanzu ba su zuwa sakamakon matsalar tsaro da muke ciki. Tun daga garin Kuceri har zuwa garin Dan Jibga babu wani checking point ko guda ɗaya, ko na 'yan sanda ko na 'yan banga ko na sojoji babu. Gwamnatin jihar ta tarayya, dan Allah dan Annabi su taimake mu, muna cikin wani hali bisa ga yunwa, bisa ga harkar lahiya, bisa ga abin da za mu ci.
Mata irin su Maimuna Sha'aibu da ke yankin Zurmi a jihar Zamfara ta ce janyewar likitocin ya fi shafar mata da ƙananan yara.
Mata da mazaje ma mun shiga uku, ba mu jin daɗi saboda halin da ake ciki yanzu. Wallahi ba mu ji daɗin hakan gaba. Don Allah muna neman taimako da agaji, a ba su hankuli su tsaya, saboda taimakon nan na magungunan nan ba wai gwamnati ka taimaka mana ba, su ƙungiyoyin nan suka taimaka mana da waɗannan magunguna da sauran abu da abinci. Tunda wani bi abin ya dan taure, waɗanda suka yi gudun hijira nan ana ba su shinhiɗu na kwanci, ana ba su abinci, ana ba su magunguna da sauran duk abin za su cin abinci ana ba su da wurin kwanci. Muna neman arziki don Allah a taimaka. Ba noma, ba kiwo, ba wani abin da za a ci, ana nan zanne ba musamman inda an mun ka saka mu ba, mu mata da sauran al'umma da ɗiyanmu da.
Maimuna ta ƙara da cewar a baya sun kwashi garaɓasa su da mazajensu kan yadda ake ba su cikakken kulawa abin da ya shafi kiwon lafiya ba tare da sun ba da ko sisin kwabo ba, musamman ma mata masu juna biyu da ƙananan yara.
Idan mutum mace ta zo da ciki ta kama zuwa awo ta haihu ba kwaban, ba sisin kwaban mijinta, ba komi, ko magani ko na nawa ne, su za su taimaka ta haihu. Da nan ana iya zuwa kowace za a tahi, suna iya a biya a tahi a yi aikin nan ba tare da mijinta ya sa ko sisin kwabo ko rashin lahiya ce.
Ƙungiyoyin likitocin ƙasa da ƙasar da yi ta yi wannan gargaɗi ne ga mahukuntan Najeriya daidai lokacin da al'amura ke ƙara rincaɓewa, musamman matsalar tsaro da talauci da ya addabi al'ummar ƙasar, wanda har kawo yanzu mahukuntan sun gaza shawo kan ko ɗaya daga ciki, duk da dai sun ce suna iya bakin ƙoƙarinsu. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To ma sauraro, da fatan za a yi mana afuwa, kuma rahoton Yusuf Ibrahim Jargaba kenan akan batun janyewar ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa wato Doctors Without Borders, wanda kuma ta gargaɗi gwamnatin Najeriya akan yiwuwar barkewar cututtuka sakamakon ƙarancin agajin kayayyakin abinci da magunguna a wasu jihohin arewa maso yammacin ƙasar da ke fuskantar hare-haren 'yan bindiga. To a ƙasar Sudan ma batu ne na agaji, inda ƙungiyar agaji ta Save the Children ta yi gargaɗin cewa idan ba a ɗauki ƙwararan matakai ba, kusan yara 200,000 ne da masu jego za su iya mutuwa a ƙasar Sudan saboda tsananin yunwa a daidai lokacin da yaƙin da ake gwabzawa a ƙasar ke ƙara rincaɓewa. Wakilinmu da ke Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, na ɗauki da ƙarin bayani.
Tayar da bama-bamai ba ƙaƙƙautawa gami da lalata wurare da ababen more rayuwa da ma ragargaza kamfanoni ya sanya ƙasar Sudan a yanzu ta koma cikin ɗaya daga cikin ƙasashe mafi muni a duniya a ɓangaren koma bayan tattalin arziki da durƙushewar rayuwa gami da ƙarancin abinci. Lamarin da ya jefa rayuwar dubu dubatan yara jarirai da iyayensu masu jego cikin hatsarin kamuwa da cutar tamowa da za ta iya halaka su.
In ji Dr. Arif Nur, daraktan ƙungiyar ta Save the Children a ƙasar ta Sudan.
متضررين من الحروبات.
Ya ce yaƙi ya yi matuƙar yin barna a Sudan, yana kuma ci gaba da yi a yanzu haka. Domin a yanzu ya gama ɗaiɗaita ƙasar nan, ya lalata ta. Kai hatta abincin da mutane suke samu su kai bakin salati a yanzu na neman gagarar jama'a sakamakon ƙone rumbunan tanadin abinci da aka yi, kamar yadda manyan kasuwannin da ake hada-hada suka rufe. Manoma sun tsere sun bar gonakansu, don haka a gaskiya a yanzu babu abinci a Sudan, babu kuma waɗanda suka fi ligirta fiye da yara ƙanana da iyayensu mata da ke jegonsu. Yunwa za ta iya halaka dubu dubatansu muddin ba a kawo ƙarshen yaƙi lamura sun koma yadda suke a da ba.
كله ينتهي.
A makon da ya gabata ma dai shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa fiye da 2 bisa 3 na al'ummar ƙasar ta Sudan na ɗanɗana azabar yunwar da ta kai da kyar da jibin goshi suke iya samun cin abinci sau ɗaya a rana. Lamarin da ya sanya ƙasar ta Sudan a yanzu ita ce kan gaba a duniya wajen fama da yunwa. Tun bayan barkewar ɗauki ba daɗi tsakanin dakarun sojin Sudan ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Janar Abdul Fattah al-Burhan da dakarun kai ɗaukin gaggawa na RSF da mataimakin shugaban ƙasar Janar Hamdan Daglo Hemedti ke jagoranta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da cewa gumurzu tsakanin ɓangarorin biyu ya kai ga halaka kimanin fararen hula 15,000, kamar yadda wasu kimanin miliyan 2 suka jikkata, a yayin da wasu kimanin miliyan 8 suka rasa matsugunansu, lamarin da ya yi mummunan tasiri a harkar noma da galibin 'yan ƙasar ta Sudan ke ɗauka a matsayin babbar sana'arsu. Kadan dai ana iya tunawa, zanga-zanga kan tsadar biredi a ƙasar ta Sudan ne ya jawo ɓarkewar zanga-zangar da ta kai ga rikidewa zuwa yaƙin basasa a ƙasar, wanda kuma duk da cewa wannan zanga-zangar ta jawo faɗuwar gwamnatin shugaba Umar al-Bashir, sai dai har yanzu ga dukkan alamu 'yan ƙasar ba su rabu da bukar ba. Duk kuma wata fatar da ake da ita ta lafawar lamura a ƙasar ta Sudan a yanzu na ci gaba da sake dasashewa. Kuma kamar yadda Dr. Fatima Daushan, wata malamar kimiyyar siyasa a jami'ar Khartoum da ke ƙasar ta Sudan, ke cewa:
المشكلة الأساسية إنه عنده طموح سياسي.
Babbar matsalar da ke tsakanin ɓangarorin biyu ita ce kowannensu na da burin yin mulki shi kaɗai ba tare da haɗin gwiwa da abokin hamayyarsa ba. Kuma ga dukkan alamu har yanzu ƙasashen duniya ba su ɗauki rikicin da ke faruwa a ƙasar ta Sudan wata babbar barazana da ke barazana ga zaman lafiyar yankin ko ma duniya baki ɗaya ba.
يقود العملية السياسية.
Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To nan kuma a cikin wannan wata na Maris ne ƙasar Malawi ta cika shekara guda da fuskantar iftila'in guguwa da ambaliyar ruwa Freddy da ta hallaka mutum kusan 700,000. Ɗaruruwa kuma suka yi ɓatan dabo har ya zuwa yanzu. Matsalar ta lalata gidaje da sauran wuraren rayuwar al'umma, lamarin da ya jefa gwamnatin ƙasar cikin yanayin neman agajin miliyoyin dalolin Amurka domin farfado da komaɗa da ta shiga da ƙasar ta shiga. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya yi nazari akan halin da al'ummar ƙasar Malawi ke ciki a cikin wannan rahoto.
A lokacin da wannan ibtila'i ya faru a Malawi, tarin duwatsu da laka da ƙasa daga tsaunuka sun rufta cikin ƙauyuka tare da hallaka ɗaruruwan mutane, musamman ma ƙauyen Taucira da bala'in ya fi ƙamari, inda mutane suka ɗimauce sakamakon ganin tashin hankalin da ba su taɓa gani ba a rayuwa. Diliya Kunje wata uwa ce mai 'ya'ya biyar, wadda ta samu kanta cikin mutanen da suka tsira da rayukansu, ko da yake tare sa 'yarta guda ɗaya mai shekaru 6 mai suna Jessica. Cikin yanayi na kaɗuwa da kuma damuwa, ta ce har yanzu tana jimamin mutuwar 'yar tata.
Mudzi wonse unapita.
Ta ce idan har na tuno abubuwan da suka faru, nakan zama cikin taraddadi da firgici. Mun rasa 'yan uwa da abokan arziki har ma da abin da muka mallaka na dukiya ko kadara. Kasancewa a raye babban ni'ima ce. Ina roƙon kada Ubangiji ya sake jarabtar mu da wannan masifa.
Kungopemphera basi kuti zimene zija sizichitikenso.
Labarin Kunje shine dai abin da ya faru ga mutane miliyan 2.200 a cikin larduna 16 daga cikin larduna 28 da Malawi ke da su. Annoba ce da ta laƙume rayukan mutane 680, sama da 500 kuma har yanzu ba a san inda suka makale ba. Baya ga asarar rayukan jama'a, an samu asarar asibitoci da makarantu da tituna da dai sauran kayayyakin amfanin al'umma. Tuni dai aka jiyo shugaba Lazarus Chakwera na miƙa ƙoƙon bararsa kasancewar gwamnatinsa na buƙatar tallafin kusan dala miliyan 700 don ta da komadar ƙasar tare da neman ƙasashen da ke bin Malawi bashi su yafe mata.
If Malawi does not deliberately embark on rebuilding or reconstruction,
Ya ce matuƙar Malawi ba ta yi hanzarin fara gyaran gine-ginen da suka lalace ba da kuma aiwatar da ayyukan da suka kamata akan lokaci, to hakika sauyin yanayin da ake fuskanta yanzu haka a duniya ka iya sake jefa ƙasar cikin mawuyacin hali tare da janyo ƙasar kuma baya a sauran harkokinta. Akwai buƙatar jajircewa matuƙa a kai don takaita asarar rayuka da dukiyoyi.
And we will minimize loss of life and property.
Hukumar kula da yanayi ta Malawi ta ce alamu sun nuna cewa akwai yiwuwar sake fuskantar wannan ibtila'i daga kogin India. Wannan dalili ne sa ta na hukumar kula da afkuwar bala'o'i ta ƙasar ta dukufa wajen ɗaukar matakan da suka dace don zama cikin shirin tunkarar kowane irin sauyi da ka iya samun su. Chipiliro Khamula shi ne jami'in yaɗa labaran hukumar, ya ce tuni suka kwashe mutane 4,000 daga yankunan da ake hasashen sun fi fuskantar ambaliyar ruwa, inda suka mayar da su yankuna masu tsandauri sosai.
The reconstruction and recovery
Ya ce aikin sake gina gari ya yi nisa, waɗanda suka rasa mahallansu mun sake gina musu wasu da suka fi na da inganci. To amma tafiya ce mai nisa, domin muna buƙatar aƙalla dala miliyan 680 don kammala aikin. Ko da yake muna aiki ne tare da hukumomin bayar da agaji da jin kai daban-daban, kuma su ne suke ba da tallafin aikin.
And humanitarian partners in raising the funds.
Wasu daga cikin al'ummar ƙasar na yabawa da wannan gagarumin aiki na gina ƙasa, yayin da wasu ke nuna damuwa kan yadda aka gaza kwashe wasu da masifar ta shafa, musamman na cibiyar kasuwancin ƙasar Blantyre. Haka zalika wasu kuma na dakon samun diyyar kuɗi don sake farfaɗo da rayuwarsu baki ɗaya.
To madalla da wannan rahoton na Abdulkarim Muhammad Abdulkarim muka kawo ƙarshen rahotannin wannan zangon gabaki ɗaya. Sai dai masu sauraro, kada ku manta muna dakon ra'ayoyinku a game da su waɗanda za mu karanto nan ba da jimawa ba. A gaba kaɗan za mu shiga fagen shirye-shiryenmu, amma kafin nan ga wannan saƙon.
DW ra'ayin malamai.
Satar mutane da kaɗa su zuwa daji tamkar garke sun sake kunno kai a sassa daban-daban na Najeriya, kama daga kwatar ɗaliban Kuriga a jihar Kaduna zuwa ga garkuwa da mata 'yan gudun hijira a jihar Borno da jidar almajirai a jihar Sokoto. Najeriya ta sake tsintar kanta cikin rudani a makarantu. Shin ƙasar bata koyi darasi ba ne ba daga 'yan matan Chibok da 'yan matan Dapchi da ɗaliban Kankara da Jangebe da Kagara da aka kwasa a baya? Shin mecece mafita? Ta wace hanya kuma?